Kallonmu, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Abinda ya faru a kotu akan waɗanda ake zargi da sa hannu wajen kashe yarinyar nan da ta yi ɓatanci a jihar Sokoto. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farko mu da kai, kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa don kasancewa da mu a kowane lokaci.
Can kuma a Najeriya, wata kotun majistare ce a jihar Sokoto ta sa ranar 18 ga wannan wata, wato jibi Laraba kenan, a matsayin ranar da za ta ci gaba da shari'ar mutanen da ake zargin suna da hannu kisan ɗalibar da aka zarga da yin sabo.
Bayan gurfanar da mutum biyu da hukumar 'yan sandar jihar Sokoto suka kama, waɗanda suke zargin su da sa hannu wajen kashe yarinyar nan mai suna Dubora, wadda ta yi ɓatanci a jihar Sokoton. Rundunar 'yan sandar ta gurfanar da su a kotun wata majistri da ke Sokoton, inda ake tuhumar su akan sa hannu wajen kisan. Sai dai wasu gamanin lauyoyi waɗanda suka tsaya ma waɗanda ake zargin bayyana a gaban kotun tare da gabatar da kansu akan waɗanda za su tsaya ma waɗanda ake zargin. An saurari kowane ɓangare, inda hukumar 'yan sandar take zargin su da sa hannu wurin kashe Dubora. Kuma waɗanda ake zargin sun karyata hakan, inda suka ce su ba su da sa hannu kuma ba su ma san yadda al'amarin ya faru ba. An dai kama su ne a cikin makarantar, kamar yadda rahoton BBC ta gabatar. Ku biyo mu domin jin yadda rahoton yake.
Can kuma a Najeriya, wata kotun majistare ce a jihar Sokoto ta sa ranar 18 ga wannan wata, wato jibi Laraba kenan, a matsayin ranar da za ta ci gaba da shari'ar mutanen da ake zargin suna da hannu kisan ɗalibar da aka zarga da yin sabo. Lamarin na zuwa ne bayan gurfanar da mutanen a karan farko yau a gaban kotu. Daga Abuja ga karin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ce dai ta gurfanar da mutum biyun a gaban wata babbar kotun majistare ta jihar bisa zargin su da hannu a kisan Deborah Samuel, ɗalibar kwalejin ilimi ta Shehu Shagari, bayan da suka zarge ta da yin sabo. 'Yan sandan sun shaida kotu cewa suna zargin mutum biyun da haɗa baki da tayar da hankali. Mansur Ibrahim Sa'id ɗaya ne daga cikin lauyan waɗanda ake zargin, ya kuma yi min ƙarin bayani kan abin da ya faru a kotun.
Suka ce su ba su da hannu a ciki, ba su ma san wannan abu ba, gaba ɗaya ba hannu su a ciki. Su kama su aka yi, aka zo kawai aka yi abin nan nasu. Su suna zaune ma a hostel ne. Su kaga suka ce su ne ba su da laifi, ba su kansu laifin su ba. Saboda haka bayan shi mai gabatar da kara ya gabatar da kara, kotu ta saurare shi, aka ba su dama. Bayan an gama aka ce to mu kuma matsayin mu na lauyoyin su muka tashi, mun tashi mun yi bayani, mun nuna mu kotu cewa to wannan abin da ake yi zargi ne ake ma wayannan yara. To bisa kan da ko zargi ne, mu muna buƙatan a ba mu a matsayin beli a bisa kan doka ta Najeriya da Constitution section 36 da Administration of Criminal Justice Law na Sokoto. Saboda haka muka roƙi kotu ta mana wannan alfarma ta ba mu waɗannan yara beli.
Me kotu ta ce muku bayan da kuka gabatar da buƙatar a ba da belin su?
Bayan mun gabatar da wannan buƙata, kotu ta saurara ta ce to ita yanzu ba za ta iya cewa komai ba, saboda haka ta daga shari'a sai zuwa ranar Laraba sannan